Ga kokowa nan tsakanin Aibo.
To masoya, ga Zazu ya zo garin jihar Kano, ya baro garin Abuja ya zo jihar Kano domin jinyar bakinsa ya samu lafiya.
Alƙanin Bello.
Kuma ya zo, gashi nan jama'a suna ta masa alkhairi, suna ta ba su kuɗaɗe da yawa.
Kokowa tsakanin Alƙanin Bello da Aibo.
Idan ka duba nan gaba za ka ga har Ali Kanin Bello da Aibo, sarkin kokowa na Nijar, shi ma ya ba shi kyautar kuɗaɗe. Ali Kanan Bello sarkin dambe shi ma ya ba shi kyautar kuɗaɗe, da mutane da kungiyoyi da dama wanda suke taimaka masa sosai domin ya samu lafiya.
To ga kocin Ali Kanan Bello can yana.
Sannan kuma za ku ga 'Yar Mage ya samu ya samu shago, ya samu dogon dogon 'Yar Mage ya samu sabon dan abin nan.
Ya shi, ya shi. Aibo ya kada Alƙanin
Sannan za ku ga abubuwa da dama, ku dai ku saurara, ku kasance tare da Dimalan Abbas TV. Kuma sannan zan kawo muku fira tsakanina da Zazu akan wannan firan abubuwan da ya faru masa sannan nan daga Abuja har ya sa ya zo Kano.
Kai, kai.
Za ku ji me yake faruwa. To Zazu dai gashi nan kuna kallon sa, Allah ya sauke shi lafiya. Muna kowa fatan alkhairi. Dimalan Abbas TV ina tare da ku. Idan kana da tambaya ko kana da wani abu da kake son tambayar maka Zazu, kana iya mun magana, insha Allah za ka ga me zai faru. Sannan za ku ga Ɗan Liti ya sha alwashin cewa sai ya gyara Zazu da izinin Allah. Ya ce zai masa magani kuma zai goya sa bi izinin Allah ta'ala, zai masa magani. Ciyaman Ɗan Liti Bashir jami'ar dambe ya ce insha Allahu shi zai gyara ɗan dambe domin ya san darajar ɗan dambe a ko ina yake, ko da ba gidansa yake ba, to zai masa iya ƙoƙarin da ya kamata.
Ga Ɗan Liti fa ana mai kirari.
Ƙungiya ta jihar Kano za ta yi wa Zazu magani bi izinin Allah ta'ala. To muna fatan alkhairi. Mutane, menene ra'ayinku akan wannan ciyaman Ɗan Liti da Zazu gabaki ɗaya?
Wato ciyaman Ɗan Liti ne ake ma kiɗa, kasan shi ma da ya yi dambe kuma ya yi kokowa. To shi ne za ake tada mai da tsohon tsiminsa. Ciyaman Ɗan Liti ana ta kawo cafa.
Yaƙi ya wuce da ɓamɓarewa shi ma. Ɓamɓarewa ya buga ne ga ƙasa. La ilaha illallah. Ya biya nuna Kaduna. An kuma ɗan talaka. Tafiya ta da yake nan. Maman Bashir, mazan da kan kafa da kaza ne ɗalli. Ina zuwa ba fashi, tambuwal an san kwata ya faɗi. Wawa kayan kaji, ka koma kayan kaji. Ya zaci ɗaukar fansa ya koma faɗuwar ‘yan mata.
Eh?
Kai ta Allahu akbar. Kai, ina zuma ɗan yabo. An ce jan biro maganin da ƙiƙi wai ba ya san zama ba shari'a ta tabbata. Amma yaro ruwa makan ka da kai nake. Nasta na Ali ya ke da ya fi ƙarfin manya manyan nama yaro ba ka yawa. Wallahi yaƙin da ya ci sarki ya kwanta ɗan talaka ko mage. Ai Aminu. Kai Aminu. Yaro ba ya malami ya yi wuka Aminu. Wallahi yaro ba ka bin dare ka bi rana. La ilaha illallah. Aminin ɗan auta ina raba ka da kaya. Yaro ya sa wallahi. An zama na gama da tarihi. Wannan wani abu wanga mai tashi yanzu.
Wane ne?
Aminin ɗan auta na ga yana ta gargar gargar gar. To tsaya dai waje guda. Hikima da tantance. Barewa bai jura ba, ko gasha ai maso da mina. Kadiba nassa kai, ina Aminu Gode. Na shi da ce amma annan. Mai jure.
Samun dama tsaya, samun dama.
Yaro malamin ka ko bokanka. Ya sun nake ba a manya sun da layin dutse da kwana Allah ta sai gambo. Ya sun nake ba a manya sun da layin dutse nake ba kabura ta sai gambo. Dutsen kusan kwashe da rana ba ta mun komai. Yaro ka shirya?
Mugun magangari sai kura sai mara sani sai wa.
Yaro ka shirya?
Wa ai yaro. Yaro da ko maganin jini bai sha ba. Ya dai tsaya ya nemi abinci ne.
Yaro ka shirya?
Hanyar gona yaro in bai bi ba uba ne ya bi ciyaman ɗan lit.
Alhaji wuta na kalaman da ɗan fatan wannan.
Ba giya bale an yadda.
Ga mai jami'ar dambe ko sun iya bare sun yadda.
Kowa gani gare kai koya.
Ga mai jami'ar dambe ko sun iya bare sun yadda.
Kowa gani gare ka ya koya.
Yaro duba jikinka. In baka kare ba sai ka ta fashe a cikin ka ɗan duru wannan kai.
Wallahi tallahi wallahi.
Ramson, dutsen zuwa ba a zuwa inda bai zuwa ga hanya.
Yaro ka shekara alwashi. Zuwa ga hanya nan. Yaro ka shekara alwashi a shekara ta kai bai kai ba. Amma ina mazan buɗe gaban Kaduna bawan sarki. Bale da ba mazan faɗa sai mata. Ko da abu kai. Amana ne ama. Kai dai ba su ne ba ba. Kai dai ba su ne ba. Kura ɗaurin rana. Sai tsakar dare ya yi abu. Mulkin jifan kura sai safiya ta yi a ɗauko kato da maɗauki banza. Yaro ba shi nan har shekara ta kai bai yi ba.
Ramson! La ilaha illallah. Bai dan gyara ba kwana biyu. Ya dan yi fresh ko? Eh? To, Nura. Wannan bai yi fresh ba. To kafin ku taka damban nan. ‘Yan kallo management na gidan nan. ‘Yan kallo tsakanin kudu da arewa da gurmaɗa. Waɗanda suna nan a ƙasa su ba sa cewa in ba sa cewa sai dai su yi aikin alkhairi. Manya-manyan supporters masu son su taimaki ɗan dambe ba tare da duniya ta sani ba. To su suka taru jiya suka zauna suka kirawo ɗan liti suka ce to ɗan liti yaron nan an taimake shi ce ya ɗan samu ɗan abu. To suka ce su suna roƙon cewa duk da dai a nan aka haife shi, a nan aka ƙirƙire shi, tun yana sai da gurasa, tun ya shigo ƙofar gidan nan sai an tare shi ya biya. Aka rene shi a nan, ya tashi ya tafi ya koma wani wuri ya je ya zauna. Yanzu gashi Allah ya ɗora masa lura suka ce ɗansu ne. Ɗansu ne, mutum ba haihuwar ɗa a cikin shi ya rena shi ko kuma ya wulaƙanta shi. Dole ya ɗan shi ɗan shi ne. Suka ce ranar Lahadi idan Allah ya kai mu wannan Lahadin wannan za a yi masa ajo a nan gidan ya ɗan samu abin da zai biya zai treatment. To muna fatan alkhairi. To ya ce ba na iya magana amma ina godiya. Ka gode wa Allah, ka gode wa shugaban ɗan kallon na kudu da arewa da suke jihar Kano suke taimakawa. To muna fatan alkhairi. To za mu je ga dambe.
Ga bai gudu ga yaƙi ni ka ba gudu. Ga maza ki sai yana saki ba ga karan gida ga kura. Amma zali da ma kai kai. Da alaba hasawa.
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wurin dima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin da bai yi ne, ya kaga tsada. Yawa baya cin abinci. Kin ga kuma da kuɗi gashe ka wurin wannan gashe ka ya kula ba. Ita ta ce yau ɗaya ne da Allah tana roƙawa a bashi ya ci abinci, ta hana ya ci abinci. To yau ɗaya ga shi ga 2,000 ya je ya ci abinci. To ga shi a maka dubu
Wato 'yar kunama da wurƙe lilifa. An da ku wannan dambe nake gama, amma fa kowa ya ƙi faɗuwa. 'Yar kunama wurƙi lili.
Gashe ka gani gani. Musa.
'Yar kunama wurƙi lili.
Ale ya su.
Wannan dambe ta da ku, amma kowa ya gaji ɗan buran.
Ya isa wurin ba haka ake, haka ake da kuna ba. Wurin uba ka sha wuya ya kuna ba. Dan muke nan. Nuna na ma da ƙarfe.
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wurin dima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin da bai yi ne, ya kaga tsada.